Haka take, yaran Hausa.
Boyfola.
P2 Jaya. Let's go. Haka take, ga haka take, haka take.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyo. Yau muna so mu yi magana kan yadda za ka yi ka saya karan ganga domin ka sa a FL Studio ka ko kuma duk wani studio da kake aiki da shi wanda yana supporting karɓan karaki. Abu zan iya ce maka shine idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe saboda samun wasu sabbin shirye-shirye wanda za mu dinga sake muku a kowane lokaci. Sannan ka gane cewa haɗa kiɗa, idan kana son kiɗan ka ya zama da daɗi, sai ka sayi wayansu sabbin kararraki wanda karan kiɗa wanda za su sa wato kiɗan ka yi daɗi. Ina shine Bature ya ce sample pack. To bari mu je, idan muka zo nan za ku gan su kaman an sa su, an yi packaging nasu a kwali. Wannan na su hip hop ne da sauransu. So I will just like bari mu shiga nan mu gani. Kai kai kai, wannan. To kun ga a hakan gaskiya yana download. Bara mu kafin mu bara mu jira shi yayi download ba, za mu je mu nuna, bara mu nuna muku wani manhajan da za ku yi aiki da shi. Wannan manhajan shi na ana ce da shi Files Archiver. To File Archiver shine file da wancan abin da muke downloading din shi zip file ne, wato zip ne, an zipping nashi. Idan ka aka haɗa kiɗa da wancan yana nan, waya ba zai iya ɗaukan wannan ɗin ba saboda shi zip file ne. To ka gane cewa wannan kana da daman ka yi aiki da shi a studiyon ka, kana da dama kuma ka yi aiki da shi a waya. To ya ne za ka yi aiki da shi? In shi sai ka samu wannan manhajan, ka je ka download na wannan manhajan. Ka duba kasa, zan sa ma description nasa, link nasa a description. Za ka yi downloading da kuma link na inda za ka yi downloading wayannan kayayyakin. To bayan haka kaman downloading namu is almost done domin network yana rawa sosai. Ok. Idan bayan ya shiga haka, yanzu kamar ya complete. To sai mu shiga File Archiver. Bayan mun shiga Files Archiver, yanzu haka yana loading. To again, uwa mun manta ba mu kashe data ba don za su dame mu da advert. Abun zai nema domin ya kai mu ciki. Bayan haka kun gama, duk da haka sun saki advert. To muna da all compressor files a nan. Wayannan ababen su suna nan da daban-daban, amma za mu yi aiki da wannan. Za ka yi aiki da na video da sauransu, amma mu wannan ne muke so mu yi. To sai mu shiga zip, all compressor zip ne. To bayan haka zai dinga yanzu yana nemo mana kararrakin, yana nemo wancan abun da muka yi downloading ne, shi yasa yana loading. Don kun san abun ina da shi da yawa kenan a cikin files na, wato shi yasa yana loading, yana nemo mana su gaba ɗaya, zai haɗo su a lokaci guda. To idan ya haɗo a lokaci guda, shine za mu mai da su su zama wanda za su yi aiki a waya, wato shine wayansu kayayyakin ganga na hip hop da kake gani. To yanzu ya zo haka, bari mu duba wani suna ne abun. Bro Beats Mezicodro. Ba za mu je, ga shi nan yana nan, shine wannan. To sai mu danna shi haka, zai nuna mana mu yi deleting ne ko shi ko kuma mu yi extract. Sai mu danna extract, sai ya ce mana, zai nuna mana inda za mu sa suna, sai mu ce sauti kawai, sauti. Sai mu danna mishi OK. Yanzu yana neman ya compress, wato zai mai da shi a yanda zai yi aiki a waya, don before ba zai iya yi aiki a waya ba. Yanzu ya gama, file is successfully extracted. To sai mu je mu koma mu shiga file manager mu. Mun shiga file manager mu haka, za mu zo nan kan files, sai mu search na folder da muke so. Folder zai zo maka, ga folder, sunan folder da zai zo, zaka samu abun a ciki. Wannan ka dinga duba shi, shine zai zo extractor. In ka je bayan kaya abun zai zo a ciki.
To mun shiga extractor haka, zai nuna mana extractive ko kuma compress. Sai mu shiga extract mu gani. Kun ga ya nuna mana muna da sauti a nan. Idan muka shiga sauti, za ku gani muna da karan ganguna, wayansu loops da sauransu. Wannan shine wanda abun da muka yi download. Kun ga a maimakon mu dinga download ɗaya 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 ɗaya, wannan pack ɗin wato sun haɗa shi a cikin guda ɗaya, sun mai da shi kaman a folder ne da kanshi. To idan kai download ba zai iya aiki ba sai ka mai da shi ya zama folder ɗin. To shine wannan ɗin. Yanzu kai haka ka gama komai. To sai ka koma kaman sautin, sai mu danna shi, wato sai mu yi copy, sai mu yi move nasa, sai mu yi move nasa mu kai shi, sai mu kai shi FL Studio mu. Za mu zo kan FL Studio files nan. To ya nuna wannan FL Studio wannan FLM users file. Sai mu shiga, sai mu cinka folder da muke so. Ni zan aje shi a cache. Mu aje shi a cache. Za mu danna. Kun ga ina da wayansu ma cache ɗin, sai in saki. Bayan na haka an gama komai. Zan koma FL Studio a nan. Bayan na shiga FL Studio, kawai daga na zo idan na ɗauki kamar karan drum na haka, ɗauka kamar na sa sabon kara. To idan na danna, to idan na cinka load, na zan yi loading nasa. To za mu zo files haka, sai in shiga cache. Kun ga yana nuna gashi nan sauti yana. To ga da na ga danna sautin zai nuna mun ga sunan karan gangunan dumdum ne ko kuma wasu wanda nake so da sauransu. To haka ne za ka yi kawai idan ka sai ka cinka abin da kake so, ya nuna kan shi a nan. Kawai sai ka ci gaba da haɗa sautinka. Na gode. Kar ka manta ka yi subscribe domin samun wasu sabbin bidiyo. Sannan idan kana da wani abu da ya shige ma duhu, kana da damar ka bi ni WhatsApp domin in ma bayani akai in na sani. Sannan kuma muna godiya da gaskiya saboda ba mu haɗin kai da kuke da supporting yadda kuke ba mu saboda mu tafiyar da ayyukanmu. Kuma mun gode sosai. Allah Ubangiji ya kare danƙon zumunci da masoyanmu daga Libya, Niger da kuma duk ko ina suke a faɗin duniya. Mun gode muku sosai. Allah Ubangiji ya ba wa kowa rabonsa, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya tsare mu, ya tsare iyalanmu. Mun gode.
Please subscribe to our channel.
Subscribe.
Subscribe.